A tafiyar mu, musamman ni ne headquarters sulhu. Laifuffukan da wannan mutumin ya yi mun 1999 na zaɓe, 2007 da sauransu, in ba don yafiya da sauransu ba, ai da tafiyar ma ba ta kai haka ba. Saboda ita siyasa in kana yi, dole ka san mafiya yawan mutane ba mutanen kirki ba ne. Da yawa mutane ba su da kirki. In aka zo irin waɗannan abubuwa na yau da gobe, da yawansu. To kai kuma majority kake nema. Ba za ka ce kuma majority ɗin da ka ɗebo dukkaninsu dole yadda kake so su tafi haka za su tafi ba. To shi sa kowa ya yi abubuwansa, shikenan sai a yi haƙuri, sai a tattara, sai a tafi. Amma dai babban magana, na san wannan magana ba gaskiya yake faɗa ba. Inda gaskiya yake faɗa, ba rediyo zai tafi ya je yana son jawo hankalin al'umma ba. Irin abubuwa da wasu suka zo suke gaya min ya faɗa jiya, ya yi saɓani da abin da ya faɗa baya. Kuma abubuwa da yawa ni da nake gode wa Allah shine duk wanda zai faɗi wani abu, ba wanda zai tafi da niyyar ko da cewar hakkinsa ina guna ko na danne ko na yi kaza, babu shi. In kuma da shi, duk a inda yake, ko a nan ko wani guri, zai iya magana da sanin cewar Rabiu Kwankwaso kuma yana da bakinsa shi ma. Wannan abubuwa na shine farkon sulhu. Kwanakin baya aka yi ta fitowa da cewar su Kwankwaso, har hoto na ake rubuta a talabijin, amin, a jarida. Ana ta analysis a rediyo da talabijin. Mun ne muke karɓar, mun yi shekara 4 muna karɓar kuɗin sanata, ina karɓar kuɗin fansho. Wannan mutumin tun da ya zo, ran da ya zo ran nan ya ce kar a biya ni kuɗin fansho. Amma kana ganin na abubuwan da nake na zama na lafiya, bana kwana a waje, komai na kwanciyar hankali. Yanzu ya kamata duk a cikin duk wanda ya deputy gwamna da deputy da gwamna a jihar Kano, ba wanda ba a sai masa gida wanda doka ta ce a yi masa ba, dokar jihar Kano. Ba wanda ba a sai wa ofis ba, ba wanda ba a bashi ba, sai ni kaɗai ɗin da ka gani. Ko bata dame ni ba, saboda ban ta gayyara ba, ina cikin rufin asiri, ba da su babu su. Kuɗi na ma na fansho na reka na bawa mutanen Kano a ƙara 'yan fansho. Tun da ne na bar abin nan, ni ɗan fansho ne, amma ina ganin na samu wata dama wacce take na bawa jihar Kano. Ba na jin da wannan ya taɓa irin wannan. Saboda haka wannan ba abin, amma ina son nuna maka cewar kullum kwanan duniya a hanyar ɓatanci da cin mutunci da danna hakki a wannan suke tafiya. Kuma abin nasu kamar hauka, dama ka san mahaukaci yau sai ce ya ga kamar ya warke, gobe sai ka ga ya sake ɗaukar wani layi. Shekaran jiya ya faɗi wannan magana, ni ma na ji an ce an faɗa, na gani a jikin wata jarida. Amma kana jin jiya abubuwan da ya faɗa. Jiya da mutane suka je gurinsa, ya ɗauka fa duka wa'annan mutane da suka je wurinsa duka nasa ne. Kwankwasiya ba haka take ba. In dai mutum ba mayaudari ba ne na ƙarshe kamar irinsu, in dai da jinin Kwankwasiya a jikinka, duk inda ka shiga ɗan Kwankwasiya ne kai. Magana ce kawai ta lokaci. A cikin wanda suka je a yau ɗin nan, jiya ne zuwa yau, wanda suka yi tunanin cewar Kwankwasiyan nan fa tana jininsu, wanda suka tuntuɓe ni ko suka tuntuɓi jagororin namu, Allah kaɗai yawa ya san iyakarsu. Kaga dai dubi Barista Aisha Kaita, ka ganta nan, ba ka ganta ba jiya a gurin? Ajiye ka ganta ko? To ɗaya bayan ɗaya, in dai mutum ba azzalumi ne irinsu ba, maƙiyin al'umma, in ka je wannan gurin ma ba yadda za ka yi, dole ka fito a cikin ɓacin rai. Saboda haka muna godiya ga Allah. Daga baki ɗaya an yi zaɓen wanda suke ganin za su bari. Ai mun ci zaɓe a Kano, kujeranmu ce azzalumai suka karɓe.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka yi batun hana gwamna fanshansa. Ana zargin ka da cewa watakila wannan abin da ake magana a gurinka aka gada, musamman ma da ake cewa rahotanni sun nuna gwamnan da ka gada a wancan lokaci shi ma baka ba shi nasa fanshan ba.
To, ko da yake da na zaci wannan gwamnan shi ya fi lalacewa ga baki ɗaya, amma yanzu na gane gara shi sau dubu da wannan mutanen. Kuma wannan magana na hana shi fansho ba haka take ba. Lokacin da ni na tafi ban yi doka ba, saboda duk na bata wasu su zo su yi, saboda kamar wannan kamar wani yi wa kai wani abu ne wanda kai za ka ɗauki wani abu. Yayin da ya zo sai da shekara ta 2007 ta matso ya ga kamar ba zai ci zaɓe ba, aka tafi a guje aka yi doka a saiwa gwamna kaza, a saiwa gwamna kaza. Wannan an yi, wasu suka ce in nemi fansho, abokanmu wanda muka yi zamani da su 99, 2003, wanda kuma suka zo suka same shi, da yawa daga ciki suka je har zage-zage da yake da kasan in kuka yi abu iri ɗaya da mutum aji, ko ka girmi mutum ko ya girme ka ko ya kuke da kun zama abokai. Suka matsanta Abba gashi na zaune, shi na sa ya cike fom, saboda shi ma PA ɗinsa ne ya rubuto mu. Aka cike, suka je duk abin da za a yi, an gama komai da gida da ofis da komai. Duk su Abba gashi na zaune, duk sun je sun yi identifying, Ministry of Works ta yi question, komai ya yi, biya kawai zai yi. Sai ya ce an ya bani zan ci zaɓe da shi 2011. Saboda haka sai ya ƙi yadda. Ina hawa gwamna sai aka kawo min katon fayil wanda ya gina wannan gidansa da yake ciki. Kuma dokar dama kamata ya gama ni in gina masa. Ya yi ofis ɗinsa, duk wani abu da yake so gwamnati ta yi mata shi duk ya yi wa kansa. Ina zaune sai ya zo ya ce a bashi kuɗin fansho. Sai na ce to yayi applying, doka ta ce a nemi gida, doka ta ce a nemi ofis, doka ta ce kaza, ya nema. To ba dama ya applying. Na ba da izini, na ce a je a yi, amma ba na son kama suna. Ka san in kana a fada akwai mutane da yawa waɗanda suke wani abun za ka ba da izini sai daga baya za ka gane duk wannan abubuwa ya yi wa kansa, babu wani abin yi.
Ya hutashe kama kenan.
Ya hutashe ni, ya yi wa kansa komai. Amma sai da aka kawo fayil aka rubuta na AT Gwarzo da ya applying yana gwamnati, ya ce da ni da kai ba mu cancanci a bamu gida da kaza da kaza ba sai mun gama. Amma fa shi ya yi wa kansa, amma ba a yi wa AT ba. Sai da muka zo gwamnati ya kawo min takarda, na ce na ga fayil din, na ce a bashi komai da komai. Ni na biya a AT, ni na biya a Magaji Abdullahi abubuwan da ya kamata a wannan lokaci. Shi kuma dama tunda muna tare da, tunda muka bar gwamnati ni ba a yi mun ba, amma wa deputy na. Saboda haka yanzu kowa da ka sani ba wanda bai samu wannan doka ba. Inda wannan 'yan majalisa sun san abin da suke da impeachment ɗinsa, za su cire shi za su yi, tunda dokar majalisa ce. Ba za a doka gwamna ya ƙi yi wa ƙi is impeachable, kamata su cire shi, amma ba za su iya ba. Duka kowa abu ya rima a sha kiɗa ne.